Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yan uwa, kamar da kuka sani, sunana Sayyid Ahmad Keke. Yan uwa, darasin mu na yau shine na kama mana wata hanya da ta baka dama ka sa security da lokacin da kake buƙata duk wani sako da ka tura abin da ya danganta Gmail, babu wanda ya sa ya ga me kake turawa, kuma babu wanda ya san abin da ka tura. So dama za ku ga ina ta koya irin waɗannan darasukan. Abin da yake faruwa shine duk wani abu da ya danganci tsakanin kai da wani, idan kana so ka tura sako ko kuma message haka, ko na chatting ko kuma na Gmail, akwai wani a gefe wanda yake zaune yake ganin duk wani abu da yake motsin ka ko kuma duk wani motsi da kake yi. Hakan ya sa ma na koyi wata hanya a baya, ko in ce da bidiyon baya. Yanzu na koyi wannan hanyar, ko in ce zan koya mana wannan hanyar da ka iya sa password ko security abin da ya danganta Gmail ɗin da ka tura wani sako. Za ga wani lokacin idan normal message ne kuke magana da wani, za ga kana tunanin ana bibiyar ka. Idan ka koma ɓangaren WhatsApp ma za ka iya ganin ana bibiyar ka, ko Facebook ko Instagram ana bibiyar ka. Wani lokacin za ka iya yanke shawara akan cewa bari ka koma ɓangaren Gmail. Wani lokacin idan kana so ka tura sako ɓangaren Gmail ɗin, shi ma nan za a iya bibiyar ka. Amma da zarar ka bi wannan hanyar, za ka iya sa password, za ka iya sa security lokacin da wannan saƙon da kake so ya expire, lokacin da kake so ka tura wannan Gmail ɗin, dukkan wani abu da kake buƙata ka tura. Na misali, mutum yana so ya downloading ko ya ga wannan message ɗin sau ɗaya, shikenan wannan saƙon ya expire, ko kuma dole sai ya sa password ɗin. Bayan nan shi wannan amfanin wannan password ɗin ko wannan hanyar ta Gmail ɗin, wannan password ɗin ba kai zaka sa ba. Da zarar ka yi creating ɗin password ɗin, idan kana so ka tura wannan saƙon, to su Gmail ko in ce Google da kansu za su yi creating ɗin password, sannan su ba wancan ta message ɗinsa. Bayan sun tura masa, shine da wannan password ɗin zai sa a wannan Gmail ɗin da ka turo masa, sannan zai buɗe. Saboda haka wannan hanya tana da matuƙar amfani, saboda haka sa security tsakanin kai da wani idan wani kana tunanin ana bibiyar ka. Saboda haka ku biyo bidiyon tun daga farko har ƙarshe. Kafin mu ci gaba da su, muna roƙon duk wanda bai mana subscribe ba ya taɓa mana alamar subscribe, sannan ka mana like, sannan ka tura abokananka dukkan da suke chatting WhatsApp, Facebook, Instagram, Telegram, Twitter. Na gode. Da farko dai, kamar na faɗa muku, wannan darasi shine zai baka dama ka sa security tsakanin kai da wani idan kana so ka tura sako, kana so ka tura wani abu, document ɗinka wanda ya danganci a makaranta ne ko kuma na office ne ko kuma na kasuwancin kai da wani. Za ga idan ka bi ɓangaren WhatsApp, za ga ana kamar kana tunanin ana bibiyar ka. Za ka bi Facebook kuma kana tunanin ana bibiyar ka. Idan ka bi wani chatting ma ana bibiyar ka. Wannan idan misali ka dawo ɓangaren Gmail kana so ka tura saƙon ta wannan ɓangaren, shi ma nan akwai hanyar da ake bi ake bibiyar naka. Amma idan ka bi wannan hanyar, zaka iya sa security, babu wanda ya isa kan me kake buƙata ka tura ko me ka tura, balantana ya karanta, balantana ya hacking ɗin wani abu wanda kai baka so. Saboda haka abin da aka yi shine, da zarar kana buƙatar ka sa wannan hanyar, shine ka nemo Gmail ɗinka. Asalin application na Gmail, mafi yawanci duka wayoyin mu, misali wayoyin Android, akwai Gmail, to sai ka ɗauko ko kuma sai ka shiga cikin Gmail. Idan misali iPhone kake amfani da ita, idan baka da Gmail ɗin, sai ka je ka ɗauko wannan application mai suna Gmail. Bayan ka ɗauko shi ne ka sauke shi akan wayarka. Bayan ka sauke akan wayarka, kamar yadda kuke gani, wannan shine application ɗin. Bayan sai ka buɗe application ɗin kamar haka. Bayan ka buɗe application ɗin kamar haka, zaka je asalin inda kake so ka tura mutum sako. Idan misali a nan directly akwai inda kuke chatting da shi, sai ka nemo inda kake chatting ɗin da shi. Bayan ka nemo shi ne ka shiga cikin chatting ɗin. Bayan ka shiga cikin chatting ɗin, shi ne ka tura masa ta wannan hanya da na nuna muku. Amma idan misali normal Gmail ne a gefe wanda zaka sa a lokacin zaka creating ɗin message, dama ta inda ka tura sako shine a can ƙasa za ga wata alama pencil, to sai ka taɓa shi haka. Bayan ka taɓa shi ne zai buɗe ma. Bayan ka taɓa shi ne zai buɗe ma haka, shine zai baka dama ka tura duk wani sako da yake so ka tura. Yanzu misali a nan farko za ga to shine aka sa. Idan a nan gida na farko inda za ka cursor ɗin yana blinking ko wance yana motsi, a nan ne za ka sa Gmail ɗinka wanda kake so ka tura wa mutum. A nan sai ka sa Gmail ɗin. Bayan na abu na gaba shine, idan kana so ka sa wannan saƙon da kake so ka tura password, shine a can sama ɓangaren hannun dama ka za ga waɗansu layi layi guda uku. Bayan nan sai ka taɓa su. Bayan ka taɓa su, za ka sun nuno ma nan. Bayan sun nuno ma, za ga confidential mode ɗin nan. Bayan sai ka taɓa gurin. Bayan ka taɓa, zai nuno ma nan. Bayan nan za ga set expire, lokacin da kake so wannan saƙon ya expire. Bayan sai ka taɓa shi a nan. Bayan ka taɓa, za ga ya nuno ma nan. Zaka iya zaɓa kwana ɗaya ne idan bayan ka tura wannan saƙon, wannan saƙon zai expire, ko kuma sati ɗaya, ko kuma wata ɗaya, ko kuma shekara 3, ko wance shekara 5. A nan za ka zaɓa lokacin da kake so. Zarar ka tura wannan saƙon, to da zarar ya kwana ɗaya, ko da a ce wancan mutumin bai buɗe ba, wannan Gmail ɗin zai expire. Kuma idan kana tunanin misali idan ka tura masa yanzu zai iya buɗewa amma ba zai delete wannan abun ba, ko kuma kana tunanin wani zai iya amsan wayar sai ya ga wannan saƙon da ka tura, wannan zaka iya sa kwana ɗaya. Bayan ya buɗe, to ko da a ce daga baya ya ƙara zuwa ya Buɗe wannan saƙon, wannan saƙon ba zai buɗe ba. To anan sai ka zaɓi lokacin da yake so wannan message ɗin da ka tura masa yayi expire. Bayan nan sai ka taɓa done ɗin nan. Bayan ka taɓa done, a nan ƙasa za ga require passcode ɗin nan, sannan a nan ƙasa za ga standard, to sai ka taɓa gurin. Bayan ka taɓa gurin, za ga SMS passcode ɗin nan. Bayan nan sai ka taɓa done. Idan ka sa wannan SMS passcode ɗin, shine da zarar ka tura masa saƙon, idan zai buɗe wannan saƙon, dole sai Google sun turo masa code ta cikin Gmail ɗinsa ko ta cikin layin sa. Bayan sun turo masa da code ɗin, shine ta wannan code ɗin zai sa ya buɗe wannan saƙon da ka tura masa. Kaga bambancin wannan darasin da muka koya, shi wancan zaka creating ɗin password ne da kanka, bayan sai ka faɗa wancan gayan kuma wancan mutumin ga password ɗin da ka sawa wannan saƙon. Shi wannan sai dai ka ba da damar Google su da kansu za su creating ɗin passcode ɗin a lokacin da ya buɗe. Duk lokacin da ya ƙoƙarin buɗe wannan saƙon, dole su turo mai da sabon passcode. Bayan sun turo mai da sabon passcode, shine zai ba shi dama ya buɗe wannan saƙon da ka turo, saboda ka samu tsaro ko kuma ya samu tsaro a wannan saƙon da ka tura masa. Bayan ka saita, kamar da kuke gani a can sama za ka wata alamar tick, to sai ka taɓa taka. Bayan a nan directly kawai sai ka rubuta sunan wanda kake so ka tura. Bayan a nan ƙasa sai ka rubuta abin da kake so ka tura. Duk dai da akwai waɗanda ban san me ya ake tura sako ba a cikin Gmail. To a nan to ɗin ne shi ka sa sunan Gmail ɗin mutumin da kake so ka tura. Misali, an ka sa Gmail ɗin da kake so ka tura, nan za ka subject. Subject shine me kake so ka tura ko kuma title ɗin abin da kake so ka tura. Misali, neman izini ko kuma takardar neman izini ko kuma takardar neman karatu ko kuma takardar wani abu ko kuma neman kuɗi na ko kuma biyan bashin da kake so, biyan bashi na da zaka yi, ko kuma wani title dai, title ɗin rubutun da yake so ka rubuta shine subject. Misali, neman izini. To bayan ka rubuta anan, sai anan compose email ɗin nan shine ka rubuta duk wani rubutu da yake so ka rubuta, duk wani sako, idan link ne, idan hoto ne, idan komai ne, anan zaka rubuta. Bayan ka rubuta, a can sama za ga wata alama, ga tana alama kamar alamar share. Wata alama shine zai baka dama ka tura mutumin duk wata hanya da aka tura masa ko kuma saƙon da aka tura masa ta Gmail ɗin. Bayan nan wani lokacin zai iya tambayar ka akan cewa za ka yi adding ɗin missing ɗin information. Bayan nan za ka sa number wayarsa. In ka sa number wayarsa, shine zai ba shi dama duk lokacin da za a turo masa sai ya turo code ko an tura masa da code ta wannan number wayar, shine zai amfani da wannan code ɗin sannan ya buɗe. Saboda haka kada ku manta taɓa mana alamar subscribe, sannan kuma na like, sannan kuma na share. Na gode.